Yau 12 ga watan 12, 12 ga watan 12 na Zulhajji. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi shafi 92. Na'am. Yaran nan ko tare su ba wai tafiya wani wuri suka yi ba, ku dawo da su ciki. Kuma ma da za a samu wani ya agaza daga bayan alwalan nan na maza, eriyan nan gaba ki ɗaka da samu wani yaro yana guje-guje. Saboda muna wata boso ruwa nan muna cikin masallaci, su kuwa can suna ta harkokinsu, kuma tun suna ƙanana. Ran da suka girma kuma wa san abin da za su yi. Tun daga bakin alwala. Mata kuma da masu wa'annan ƙa'ida ne sun daga bakin gawa inda ake wankin gawa. Ba son ganin wani mutum a waje ko wani yaro a waje ko wata yarinya a waje. Tambayanka. Shafi 80. Hai. Na'am. An lokacin da aka hiddo da aljanna wa masu taƙawa, masu tsoron Allah, aka fito da ita, aka matso da ita kusa da su, gaira ba'id, wacce take ba nesa ba, kaga kusa kenan. Sun ganta ana wannan ita ce aljanna. Daga nan an yi zuru-zuru, an yi charko-charko, ana kallo, ana kallon ikon Allah. Ya ce musu to ba kallo ba, ainihin gaira ba'id ko hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafi. Wannan sai ga aljannan a gaba. Wannan wanda kuke gani ni'imomin can, wannan ta wuce, jin daɗin nan wannan ya wuce, jin kaza ɗin nan wannan ya wuce, ga gidajen nan wannan ya wuce, ga ni'ima wannan ya wuce, wannan ya wuce. Sai ce musu wannan da kuke gani shi ne abun da aka yi muku alkawa, aka yi tanadi wa ga awwabu. Musamman ka duba wane ne awwabu. Aƙalla ya rabu kashi biyu, awwabu na rububiyya da awwabu na uluhiyya. To mai uluhiyya? Man khashiyar rahmana bil ghaib wa ja'a bi qalbin munib. Sai ce to udkhuluha. Me bil ghaibi ko kuma? A ɓoye baka san gaibi ba. A ɓoye wanda an musu aljihun suka ganta gaibi ne. Ga'ibun anka. Ka ji labarin aljanna baka ganta ba. Ka ji labarin mutuwa baka ganta ba. Kana da labarin aljanna baka ganta ba. Kan baka labarin Allah baka gan shi ba. Ka ga haza gaibu. Can tafsirin da aka yi ba da kai ba, bai isa ake ce ba kwa nazari. Idan duk karatun da aka yi sai dai in kun gane mun gane, in banda alladhina yu'minuna bil ghaibi da aka tashi lissafin bil ghaibi abu nawa aka lissafo. Cika da tabbayan gaibi. Subhanallah. Yanzu bar mu yi karatu kawai, tambayan ka wata matacciya ce ba ta da ma'ana. Na'am. Wa mai tam? Na'am. 50, 95, 91. Na'am. Eh? Na nawa? Na biyu kuma me ice? Me? Eh? Usulul amali.
Eh, farkon sakin layi dai gashi fa bainal amali. Layi na nawa? Wa fi tilkal masafati qutta'u tamna'u wusulul amali ila alqalbi. Shine matsalan. Ma'ana tsakanin aiki da zuciya akwai nisa. Tafiya ce mai tsawo. Kayi aiki da hannu. Shin ta ina zai aikin nan zai zama saboda Allah ko ba saboda Allah ba sai ya je zuciya? Eh? Kafin aikin nan da kai ka zauna ka yi saukar Ƙur'ani, to da kai saukar Ƙur'ani kaga ai wannan aiki ne. To kafin ya je zuci akwai tafiya kilomitoci. In ya je zuci ne daga nan zai zama ko saboda Allah ko saboda mutane ko saboda wani ka karantawa ko saboda menene ka karantawa. Daga nan ka ci nasara duka wayannan ka yi saboda Allah ne, kaga ya iso zuciya lafiya. To yanzu tsakaninsa da Allah na ma akwai tafiya kafi kai ga Allah. Nan ma akwai ko ina tsakanin wannan akwai yan fashi wanda za su karɓe aikin ko su ɓata aikin ko su dammara aikin. Yasa kafin ka aikata aiki ya tafi ya je zuci, ka yi sallah ta je zuci, akwai aiki. Idan ta je zuci kuma kafin ta tafi ta kai ga Allah nan ma akwai nisa, akwai yan fashi a tsakani. Yanzu nan mai haɗari tashin farkon nan kana tashi a ce maka ka yi sallah ka gama, to kafin nan kila kana neman kullum a gan sahun farko, kila kana tunanin ka yi kaza, kila kaza ya shigo, zuciya na da kaso a ciki. Kamar wancan na ƙarshen nan shine a taftishu ɗin. Zuciyar tana da wani kaso a ciki, ana son a ba da labarin kana kaza, ko a'a a ga kayi kaza, ko kuma dai misalin da menene ɗinka kaza, kai ko zama kai ka ce ina sallah na don ji lafiyan jikina, kaga ranka na da kaso a ciki. To kafin ya ƙarasa zuci nan sannan akwai masu ɓatawa barkatai. To bayan nan in suka masu ɓata raƙo tariki na nan, to daga zuci kuma ka ɗauka ka yi saboda Allah ba a ƙare ba ya ƙarasa, daga nan sai an wuce da aikin ya kai ga Allah. Daga nan kuma tunda idan ka yi sabaru ka yi musabara, kaga labudda min ar-ribati.
Hangensa bai wuce abinci ba. Hangensa bai da hangen nesa. Da za ka koya masa faɗa, in faɗa ya taso sai ya same da ke koyi min faɗa. Ka koya wa, ka tara mutum 30 ka koya masa faɗa. Kowanne ka koya masa faɗa. Idan kuma faɗa ya taso sai ji ya same da yin ko kilo ko da gudu zai haɗu ka. An yi kaza, ni kaza. Yanzu ya za a yi gasu can ba. To me amfani faɗa da koya masa? Na kai shi kan faɗa ne da gangan. Amma misali irin wannan sai ka koya wa mutum karatu, ka ba shi hujjoji, ka ba shi dalilai. In an jima sai da maka ce, an ce abin da kuke yi ba hujja. Ya za ka yi da shi? Ce ba kai sa ba, ba ka da ɗalibai. Ba ka da ɗalibai. Matattu kake wahala. Ka wahala, ka zakulo, ka kwana, ka wuni, kana zakulo musu dalilai, kana kawo musu hujjoji, kana nuna musu, suna son gane, ƙarshe har suna tarihi. Amma sun fita sun kasa kare kansu. Sun dawo suna ce maka an ce ba mu da hujja. Kai ya dawo yana muƙabala da kai. Akan sai ka karɓi abun wancan, wanda kuma ka rusa musu abun, ka baje musu abun, ka watse musu abun, ka nuna musu ga hanya, sai su dawo maka. Ai sa ake cewa Ibnu Taymiyya Allah ya taimake shi da almajiri guda. Ibnu Qayyim. Abunda duk ifaɗi ɗan ɗalibin nasa shirye yake ya kare kuma ya ƙara. Amma wasu sai ka zauna ka wahala, ka kwana ba kai bacci ba. Ka zo ka ɗora musu karatun ɗin, ka zo ku yi bincike ku tabbatar da haka ke in ya koma sai dawo maka ce baka ba mu da hujja. Ai an ce kaza, to in haka ne kaza, kai neman rusa ma karatun naka yake. Ko ma ka da shi yana rusawa. To kaga wannan ba a yi sa'a ba. Me ya taso da magana neman a ainihin shafewan to zunubai kan sa mutum baya gani. Zunubai yakan zama kaman tsumma ne da ake goge gilashi. Idan ba ka da me suna abun nan naku da ake goge ruwa da shi ana ruwa? Shi mai da suna da Hausa ne? Masharin ruwa. Wanda ake share ruwa mota yana tafiya yana faya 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 faya, amma a haka ruwan nan sai shigo ta ciki duhu, sai ka ɗauki tsumma ka goge. Allahumma illa wata motan tana da wata wai sunanta menene, ita kuma in ta tashi sai a ciki sai ta kore shi mai mata ka ta yau. To idan baka da wannan abu ne, to haka zunubi ke tahowa. Kaje in dai kana tafiya mota ruwa na dukanka, to sai da wayan abubuwan guda biyu. To tsakanin mutum da zuciyarsa sai gani kaman haka ne. Maganin abin da ke goge wannan duhu tsumma bai goge shi ne babban wai barin haram. To daga zarar mutum bai cin haram, barin haram da ya kai kada ba ma abinci kaɗai ba, bai kallon haram, bai sauraron haram, bai faɗin haram, bai cin haram, hannunsa bai taɓa haram, ƙafarsa ba ta kai shi wurin haram, bai sa farjinsa a haram. To wannan hau zuciyarsa za ta zama ta yau lamido, zai zama ɗan baiwa. Idan ya sa ya taka wannan matakin, kuma don baka yin waɗannan baka iya kallo don baka da kayan aiki. Dole sai ka samu wannan inaban kuma baka cin wa'yancan, sannan kuma kana da wannan shine idan ka hau kai za ka iya hango nesa. Muktasab lamido ana iktisabinsa, amma ga matakan. Tunaninka zai zama daban, kana dinga hangen ba za ka gansu kuru-kuru a rubuce ba, amma ranka za ta baka, za ka hango wannan ɗan duhu-duhun nan kaza ne, kuma ilai in an je za a gan shi haka yake. Hatta kana iya hango shekaru. In ga mutane ga abin da suke, ga irin 'ya'yan da suke haifa, ga irin abin da ke zamowa, ga irin matakansu, nan da shekara kaza za a zama kaza.
Ga irin yadda aka koma ba, ga irin yadda aka raja, ga mutuwan zuciyar mutane, ga yadda kowa yana son ya ce nan da shekara kaza mun rushe. Kuma za ka tada abun haka. Ba wai wani rubutu za ka gani ba ƙwaro-ƙwaro nan da shekara 50 za a yi kaza a rubuce. A'a. Ganin wannan an haifi wannan, wannan an haifi wannan, wa'annan sun mutu, wa'annan sun mutu, sai su wane ne za su zama shugabanni, sai su wane ne za su zama kaza, sai su wane ne za su zama kaza. Daga wa'annan suka hauko sun gama lalace, ƴaƴan da aka yi ba ga abin da ya kawo, tafiyan nan za ta rushe. Amma ganin yadda mutane suke hamasa, yadda ake da amana, yadda ake da gaskiya, za ka ce kai za a yi abu. Saki jiki, tula musu kayan aiki. Duk abin da kake da shi na kayan aiki zuba musu shi. Domin waɗannan suna neman kayan aiki babu ne. Dan abin da suke da shi suna ta amfani da shi, suna ta amfani da shi, suna ta amfani da shi, su ɗan gyara, su yi menene, su ƙaƙulo, su ƙara. Haba, in kana da sama ai sai ka rufto musu shi ƙasa. To amma ka rufto wa abuwa matattu. In ka rufto musu sama, ga ƙasan, ga rodin, ga menene, nairar da aka makala a jiki ita suke ɗauka. Suke ɗauka su tafi su bar rodin. To, sahibul aqli mai yizu. Yanzilul qalbu manzilata tadhakkuri. Shi wannan al'amari baya yiwa da wayo. Wani abu da yake so mata da saboda muna da masu fasaha amma yan wayo ne. Wallahi malam, muna da masu fasaha, sai dai sai ka tadda masu fasaha mu yan wayo ne, malalata ne. Ga fasaha amma malalata ne. Don haka sai fasaha su ta ƙare a rusawa. A rusawa. Inda duk za a sashi to zai yi soko-soko da abin dole a bashi, dole ma a gudu a bashi, don bai shajja a shiga, bai nuna ƙwazon ko shi kaɗai zai yi, sai dai ya nuna maka shawaran a gudu kawai. Shawaran a gudu ko a bari wani ya zo ya yi. Ƙiri-ƙiri za ka ba shi abu sai ya doje abin ya wuce. Kawai yadda zai ce ba ni ne ba, ba gaba na yi ba, a can ya tafi, ya yi dojin abin da ya tafi wurin wani. Za ku damu da yawa da na buga muku misali in ce kaga kaman wane, kaga kaman wane. In kawo maka ko misali abin da yi. Saboda kana wa huwa qarinul inaba, dab ike tagwaye ne a inaba, haka suke tafiya qarin. Qala ta'ala wa ma yatadhakkaru illa man yunibu. Ba wanda zai iya tuntuntuni to sai dai wanda yake da inaba. Ina Haruna? Yana nan? To kaga sai an samu inaba sannan zaka iya kai martaban tadakkuri. Kowanne yana iya ɗaukan kowanne, amma in a aikace ne sai inaba ta zauna za a samu tadakkuri. Wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Domin kada ma ka je kana wahalar da kanka ina ka je kana ta tadakkuri, gyara kanka tukuna za ka zama mutum, ka gyara kanka. Wa huwa waye tadhakkuru ne min khawasi ulil albabi, keɓaɓɓun ulul albab ne. La'alla da misali za a buga zai zama kaman a ce maka imani ne da musulunci, musulunci da imani. Kasan musulunci ya fi faɗi, imani biyu ba ya zama a cikin musulunci, cikinsa aka fitar da ihsani. To haka khas khawas ulil albab, kama qala ta'ala afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albabi. Shin man ya'lamu, wanda ke da sanin annama unzila ilayka, kawai an saukan maka ne alhaqqu min rabbika. Ya manzon Allah, an saukan ma da gaskiya ne daga Ubangijinka. Wanda yake da yaƙinin wannan, shin zai kasance kaman huwa a'ama, kaman wanda yake makaho? Ha, ba a haɗuwa.
Innama yatadhakkaru, ai wanda ke tuntuntuni, wanda yake tuntuntuni kawai ulul albab. Hi isa Qur'ani ko ana maganan addinin musulunci, in ka zo ka same su aka ka same su a nitse. Ba ka samun dariye dariye, ba ka samun hayaniya. Ko dariya ce ka ji anya wurin, zaka ga tana da kan gado, yiwu ta yi ƙasa, amma ba a sakinta. Kawai ta gitta ne an yi murmushi, shi kenan sai ga dawo an yi tsit. Ha'ula humul ulul albabi. Ba ka ganin hisa ake cewa majalisar manzon Allah da tsuntsu zai shiga zai sauka? Inda annabi yake zaune yana ba da darasi, to tsuntsu zai iya sauka. La'alla kila shine wannan mai jan taguwar annabi yana tsaye, annabi na huɗu ba a irin wannan arfan. Taguwar kasan an ɗaure mata abun nan, yawo na zuba a jikinsa amma bai motsa. Ai zai iya matsawa gefe ko zai iya kaza, ina lu'abuha yasilu alayhi. Yawo na zuba kawai ya shanye, ya bushe. Yadda ibushin nan da hankaka zai zo zai sauka jiki. Kuma ka lura a Arfa ne, ba ma a cikin masallaci ne ba, a sarari ne. An yi tsib hihiyar majlis. Saboda haka nan to kaga irin waɗannan su ne sun kai martaban da za a iya kankan karatu a yi musu. Amma sauran sai dai hayaniya. Sun kai martaban karatun ya kawo su, suna tare da karatun ɗin, suna daɗa faɗaɗa abin ɗin, suna hango abin da suke hango a cikin karatun ɗin, an samu nutsuwa. To wa'innan su ne suke samun tazakkuri, ulul albab. والتذكر والتفكر منزلان يثمران أنواع المعارف. Ai wannan tuntuntuni tafakkuri matsayoyi ne guda biyu ko matakai ne guda biyu, yuthmirani anwa al-ma'arifi, suna haifar da ɓangarorin ilimi, sasan ilimi, wa haqa'iqal imani, da haƙiƙanin imani, anwa'a haqa'iqa wal ihsan. Fal arifu, ashi asalin arifi Masari, la yazalu ya'udu bi tafakkurihi ala tadhakkurihi, bai gushewa yana komawa da tunaninsa akan tadhakkurinsa. Kaga ka tuna kuma sannan abin ya gurza ya yawo ya nemo ma abin da kake nema. Ala tafakkurihi ala tadhakkurihi ala tadhakkurihi wa bi tadhakkurihi ala tafakkurihi. Kaga wa'annan suka dinga karamniya, an akwai fandisho za su haifar da wani abu. Wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, wannan ya rufe wannan, hatta yaftaha qufla qalbihi, sai ya buɗe kiɗin kwaɗon zuciyarsa bi idinil fattahil alim. Tadakkuri ya shige da haye, tafakkuri ya haye, tadakkuri ya wuce, suna ta tayi, suna ta tayi, zuciya na kulle. Baka ganin kafin karatu ya shige ka? Ko ina bancan, ai akalla mun karanta ina ba ya fi sau 100. Littattafai daban-daban, wurare daban-daban tsakanin daga nan zai buɗe zuciya wacce take ainihin wacce take kulle. Nan tare suke kusan iri tafakkuri, fakkara, ai kaga tuntuntuni, tazakkuri tunawa, duka kusan mutaqariba ne. Illa aikin su wannan na kakule kakule, wannan na kawo nesa kusa, wannan na kakulowa, wannan in ya ɗauko ya ajiye, wannan ya caccaka ibuza ko akwai zinari a ciki. Wancan tazakkuri ce in baka samu a nan ba, ɗauko wani sai ya rikito da wannan, wannan ya bi caccake ta ce, wannan iro yi kaza. A haka sai kun samu abin da ke nema, kowa sai ku kula. Ba gani ba kila wannan da diga, wannan da cewa in ka haƙa ka haƙa, mai cibir ya kwashe. A ƙarshen ta ga wani can abun da kuka kwashin shi kuma yana tacewa.
Ga tuli, ba tulin kuke nema ba, akwai wanda ke nema. Kul sai ku kulla zuciyar. La'alla ko irin shine wanda wayan kunnan yake abin nan yayi kama da irin in ka buga waya ba gani wani abu mukan ce kaman ɓera. Ko wani shaidani yayi nan yayi nan yayi nan yayi nan ya jangwala na sai ga yayi ticket. Ka sai ya ce baka ba hanya yanzu. Ka sake kwaɗa masa duka. Habba ya ruga da gudu ya shiga nan ya shiga nan ya shiga nan ya shiga nan ya juyo ya kafe kafa hancinsa ya kafa menene ɗinsa yi menene gaba ɗaya sai ce maka sai ka ga ya gaji da kansa ya tsaya. Ai kun tuna kusan yana hannayenku. To haka kaman kai ka ce wani tunani ne suka ɗauka suke abu, to haka tunani yake cikin zuciya, yana nema yadda zai, yana nema yadda zai kai sako zuci, yana nema, to babu hanya, zuciyar ta kulle. Amma duk abun da aka ɗauka aka dake shi ya ƙula ya shiga ciki, har ba ya ku zauna. Ya ku zauna kenan. Ai alkalamu wadih. To daka haka me muke ce qala al-hasan ko al-basri, wannan wanda na ƙarshen nan na san saboda ita hatta yaftaha kufla qalbihi, a ce zuciya tana kulle. Bi idhnil fattahil alim, da izinin mai buɗewa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Qala al-hasan al-basri rahimahullah, ma zala ahlul ilmi ya'uduna bit-tadhakkuri ala at-tafakkuri wa bit-tafakkuri ala at-tadhakkuri wa yunatiquna al-quluba hatta nataqat. Tunda ita shi zuciya ai ka ga sarki ne. Don an ɗauko magana bata kawo gaban shi ba, ba ta cikin lissafi. A ɗauko har ya yadda ya ɗauka. In ku ya ɗauki magana kai kasan shi ke da sai da a ɗauko a kawo aji, wannan ɗauko a kawo aji, wannan ɗauko a kawo har yi sori wani abin ɗin. To in ya sora to shi ke da ma'aikatan. In abun gani ne zai tura ido. In abun magana ne zai sa baki. In abun a ɗauka ne zai ce hannu ya ɗauka. In abun a fita da gudu ne ta ɓaci, to fa zai sa yanzu nan zai ce wa ƙafa maza fidda mu daga nan. Zai to haka zuciya take. To haka nan mazala ahlul ilmi, ma'abota ilimi ba su gushe ba, ya'uduna bitadhakkuri, suna komawa da tuntuntuni ala tafakkuri da tunani, wa bitafakkuri ala tadhakkuri, suna ta karafiya wa juna, wa yanatiquna alquluba, suna neman zukata su yi magana hatta nataqat. Nataqat bil ilmi bil amri aw an nahyi. Imma zuciya na ta ce a aikata, wa imma ta ce ka a aikata, wa imma ta ce a yi bincike. Wato mutum idan mutum ya sake sai ya zama dabba. Don duk wanda bai da wannan bai da bambanci da dabba. Yunwa ta ishe ta sai ta fita nema. In ta samu dusan wani ta ɗiba, in ta samu masarar ta gamsa, in ta mame ta rubta, in ta samu wani ta to haka ba ta tunanin akwai halal ko akwai haram. Ba ta tunanin ta ajiye na gaba. Ba ta tunanin na gaban kuma alheri zai zama ko sharri. In ya tashi tarawa sai ta tarawa, ƙarshen ta sai ya tara sharri wa al'umma. Ka tara abu ba ka da na kirki a bayanka, ai matsala zai zama. Ne
Shi kamar tazakkuri za a iya cewa ya keɓanta da bayani kan tafakkuri misali.
zai iya haɗuwa a haka. Ka san kowanne zai iya aiki a wurin wani. Kowanne zai iya aiki a wurin wani. Ke dai in suka haɗu ne, kamar a ce maka al-islamu ne da al-imanu. Duk inda aka ce al-imanu to akwai islamu. Duk inda aka ce al-islamu akwai imanu. To amma in suka haɗu, to sai dai a nemi inda za a kara wannan, a nemi inda za a kara wancan. Fa manzilatu tadhakkuri min at-tafakkuri manzilatu husul ash-shay'i al-matlubi ba'da at-taftishi. Kun gan shi? Da komai misalin sannu sannu wai na annabi da Luqmanu da annabi Dawud ko? Shi Luqmanu ga ƙwaƙwalwa ko ba zai tambaya ba.
Shi kuma Annabi Dawudu bai san gaibi ba. Yana ta saka sulkensa. Kullum ya zo ya same shi, gaishe shi ya wuce. Ran nan Allah ya taimake shi zai gano me ya sulke, an gama sulken. Da ya gama sai ya ɗauka ya sa. Kasu an kasa riga za ka kalle ta. Shi kai, madalla da sulke. Kai riga ta yi riga, kayan yaƙi. Shi o, Allah ya saka da alheri. Wannan abun sunan shi sulke. Kuma ana saka shi ne. Kuma yaƙi ake zuwa da shi. Wajen abu uku ya koya. Ba tare da ya ce wannan abun da kake sakawa me kake da shi. Kana tawala da aikin banza, kana ɗauko wasu ƴan makalkalu, ka makala wannan, ka makala wannan, me za a yi da wannan abun ɗin? Sai ki ce wasan yara. So zai ido dai zai ga inda za a je. To shine tafakkurin mu da tazakkuru. Ice fa manzilatu tafakkuri, matsayin tuntuntuni min tafakkuri da tunani daidu, manzilatu husulu shay'i, samuwar abu almatsalubi ba'da taftishi alaihi. Wannan zai haƙo abun, wannan kuma zai samar da abun ne. Neman da samar da shi mutaqariba ne. ولهذا كانت آيات الله المتلوة متلوة. Don haka ayoyin Allah da ake karantawa, ayoyin Allah da ake karantawa Alqur'ani kenan. Kaga ai kayan tadabburi ne, kayan tafakkuri ne. Wal mashhudatu, ainihin da wa'inda ake gani da ido, zikra, tunatarwa ne. A karanta aya Alqur'ani, duk ayar da aka karanta da saƙon da take isarwa. Sannan wa ayan da ake gani, halittun nan duka ayoyi ne. Tuntuni ma bajahili yake cewa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Komai da ka gani ainihin akwai aya. Akwai aya. Injin nan da yake bugawa wata mujiza ce, wata aya ce ta Allah. Mai nuna ma Allah da iko yake. Kama qala fil mataluwati, kamar yadda ya faɗi a ayan da ake karantawa, walaqad ataina Musa al-huda wa awrathna bani Isra'ila al-kitaba hudan wa dhikra li ulil albabi. Tabbas haƙiƙa ataina Musa al-huda, mun bawa Annabi Musa, mai aka bashi shiriya. Shiriya ko littafi na cikin shiriya, ko kuma shine ma shiriya. Ga littafi, ga sanin abun da ke cikin littafin, ga aiki da littafin. Wa aurasana bani Isra'ila alkitaba. Nan muka gadarwa banu Isra'ila. Me muka gadar musu? Alkitaba. Kamar a ce maka dai ihdina siratal mustaqim. Saka ce siratal ladina an'amta alaihi. Hudan, littafin nan ya zama shiriya. Wata tarbiyya wa zikira da tunatarwa li ulil albabi khassa. Wannan ulul albabin nan ai ya kamata mai hankali tsaya, wai su waye ne ulul albabin nan? Mutum na iya zamowa ulul albabi? Wata tambaya mai kama da tambayar Lamido da yake ce wannan abu muktasab ne, na gyara masa tambaya, ko tabi'i ne? Shin wannan lubbu ɗin nan, albabu ɗin nan, shin muktasab ko tabi'i ne? Muktasabu. Wa qala ta'ala fi ayatihi al-mashhuda, Allah yayi magana a ayoyinsa da ake gani, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batasha fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Kam da dama ahlakna, kam min qarnin ahlakna qablahum, al'umma nawa muka halaka kafin wa'annan masu maka tsageranci ya Rasulullah. Su fa wa'ancan fa wanda aka halaka, ga wannan ayatullahi mashhuda ne. Su wa'ancan ɗin can fa da muka halakar kafin wa'annan da suke maka tsageranci, hum ashaddu minhum batasha.
Hum ashaddu batashan, sun fi tsananin ƙarfi daga waɗannan na yau. In ƙarfin gaba ne, ka duba asali ba Annabi Adamu kusan tsawonsa zira'i 60. Mai zira'i 60 ko ai ba ɗan tsili-tsili yake ba. Dirarre ne, ba faɗa mana faɗinsa ba, amma tsawonsa na nuna mana lamarinsa. Yaushe ne muka je gona muna auna zira'i 60? Muka auna, muka auna, muka ce, kai, yanzu Annabi Adamu da zai zo ba zai shiga mana masallaci ba, sai dai sallah a waje. To ina zai shiga? Ina ga ko an fafe nan, an fafe saman nan yayi masa kaɗan. To ana dawowa. To waɗanda aka halakar a baya sun fi tsagerin yau ƙarfi, kuma sun fi fasaha. Mutanen da suke zuwa su tsatsaga dutse, su fafe dutse, su dinga kwana a ciki. Fafe dutse a kwana a ciki. Gine-gine da aka yi ƙasa na rusawa, amma duk da haka akwai ɓangarorin gine-ginen ana gani na tarihi. Don haka wa kam min qarni, da daman jama'a halakana qablahum hum ashaddu minhum batasha. Kaga wannan ayatul lahil mashhuda ne. Fanaqabu fil bilad, ku kutsa cikin ƙasashen duniya, ku bibiya ga hanyoyin nan ku bi. Hal min mahisi, kun akwai wanda ya bauɗe ya sha? Babu barbashi, duk sun halaka. Inna fi dhalika la dhikra. To lalle cikin wannan abun da wannan kissa yadda aka yi masu taurin kan nan, ga ƙarfi, ga wadata, ga lokaci, akwai tunatarwa. Kaga tazakkur kenan. Liman kana lahu qalbun, ga wanda ke da zuciya, amma fa mai rai. Mutane iri-iri ne. Akwai mai matacciyar zuciya, zuciya mai rai. Don yana da zuciya mai rai ba zai gane wannan ba. Wa alqasama, ya saurara. Wa huwa shahid, kuma yana nan wurin, yana halarce. In ya haɗa ukun nan to zai gane. Kaga maganan mu lami lokaci an yi karatu a kanka dama mai kyau ne. Tunda mutum zai iya zama irin wannan mai kwakwalwa zai ce i mutum yana da zuciya mai rai. Ka nemo yadda ake samun zuciya mai rai. To a ciki ko sai ka samu abun da na gaya maka can. Sai ka same su da ƙari ma idda za ka samu zuciya mai rai hatta kai martaban tana tunani akan maganan Allah. Kuma ko kana da zuciya mai rai, duk inda ka kai da fasaha ba dama ka yi addini. Dole wa alƙasama sai ai Awal ƙasama ma'ana wa ya ka ya saurara. Don kana da fasaha, littafin da zaka yi bin sa gida kana da shi sama da shekara, ba ma wannan ba, kana da madariju ne yake madarijus salikin, kana ma da shi tuntunin shekara nawa, amma ƙarshen ta babu littafin a rayuwarka. Kana da shi kila ma na gado, amma babu shi a rayuwarka kwata-kwata. Wa huwa shahidu. Nan ya ba mu aiki wannan akan albabu zullubi wannan su salasatu. Nan kuwa sai ya kawo zuciya sai ga ina yake. Mutane iri uku ne. Irin wannan karta sai ce to bari a yi shi tukuna muji. Idan kana daga cikin masu hankali za ka nemi inda kake. Idan ku babu inda kake za ka nemo kan kauri. Na ɗaya, rajulun qalbuhu mayyitun. Wani mutumin ɗin za ka samu zuciyarsa matacciya ce, ba alheri tare da shi kwata-kwata. Fa zalika alladhi la qalba lahu. Wannan shine ake ce masa ma bai da zuciya. To tunda matacciya, injin mota ya mutu ka Allah shay. Fa hadha laysat hadhihi al-ayatu dhikra fi haqqihi. Zuciyar kafiri, wannan aya ba ta zama wa tunatarwa a haƙƙinsa. Shi ne za ka ga in an karanta Ƙur'ani wasu mutane na su ba su ga abun mamaki a nan ba. Mai abun mamakin a ciki? An karanta littafin Allah, aya Allah, wani na kuka.
An karanta littafin Allah, wani ya yanke jiki ya faɗi. Amma kai ciki baka ga wani abu da ya burge ka ba. Ba ka ganin kai ko kafiri ne? Jama'a, duk na Allah in an karanta littafin Allah, Allah ya ganar da su akan ciki, ka koma ka washe zuciya ka, zuciyar ka matatta ce, bata kai martaban ta fahimta ba. Don tabbas abin da aka karanta nan baka gane shi ba. Kila daga cikin matsaloli masu samun mutane suna da yawa matsalolin, amma daga cikin matsaloli babu irin girman kai. Duk mutakabbiri baya ilimi. Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Yana ƙirga kansa daga cikin malamai. Don haka wannan duk karatun da za a yi bai ma dame shi ba. Shi na ga ba a kawo nashi ba. Ba ka ganin ana cikin karatu sai wani tashi ma zai daɗa bayani. Yo ai wannan ma kaɗan ne akwai wani cewa haza qalbuhu mayyit. Shi kawai a bashi dama ya ƙara ma bayani. Kuma a can inda yake bai da mutum 30 tare da shi. To inda ina da fasaha ai da ya haɗa wa'annan. A'a, shi ya samu duk abun da ake, ko kaga ya tambalo ya kwaɓo wani abun da bai ma da alaƙa da karatun. Ya nuna maka baya tare da karatun. Kamar misali ne kai wa mutum karatun jarrabawa, sai ya ɗauko wani abu ya amsa maka. Ko kana iya koya mutum tauhidi, sai kaga ina koya maka, yana baka amsan tauhidi da luga. Da luga. Kamar ka ce ka samu mutum ne ka ce masa, ka samu yan larabci ka ce musu akwai wajibatul wujudi da mustahilatul wujudi da ja'izatul wujudi. Don haka menene wajibatul wujudi? Ai ƙarshe ta sai ce maka wajibi abun da yake dole ne, farilla ne, barin sa zai zama kaza, amrul ladhi yakunu la budda min ce haza mugaffal. To ja'izatu fa, abun da yake kaza, sai je na fasara maka da liga. To ko hadisi in an karanto masa hanyoyin hadisi sai dinga amsa maka da liga. Ai mallan sai ka koma ka yi jar hikima ba bauta hidima. Luga ba ta da wahala. Wannan kalma za ta ɗauki kaza, in an juya ta kaza, ga jam'inta, ga mufradinta, ga menene ɗinta, ga masdarinta, sunan masdarinsa guda biyu ne ba, ana kiranta da kaza, ana kiranta da kaza, ka ɗauko wannan, shikenan fa ka gama luga akan wannan kalmar. Amma istilahi sai ka zauna ka samu hidiman shi. To don haka haza sahibu qalbun mayyit. Sai ka duba ka da ce to shi ma dai shubha ya shiga, ina ciki ko ba na ciki? Amma dai na ganin ba na ciki. In dai aka bar shi a ce zuciyar kafiri ne, ce to shi kenan ba na ni ba kafiri ne ba, ni ba musu na yarda. Ko ba komai kafiri, amma kuma kana da wasu alaɓar shi irin na kafiran. الثاني رجل له قلب حي مستعد لكنه غير مستمع لآيات المتلوة التي يخبر بها الله عن الآيات المشهودة، إما لعدم ورودها أو لوصولها إليه، ولكن قلبه مشغول عنها بغيرها، فهو غائب القلب ليس حاضرا، فهذا أيضا لا تحصل له الذكرى مع استعداده ووجود قلبه. Na biyu, mutum ne yana da zuciya a rayayyiya, shirye take ta gane, shiga cikin mutane, za ka samu mutane masu basira, amma ba sa zama su yi karatu. Hatta wani na ruɗuwa, hi isa ake ce muku karatun jarraba ba karatu ne ba. Tun da karatun jarrabawa kawai ka samu tambayar dai ma ka amsa ta. Daga nan ka gama, ka ko baka da karatu a lokacin.
Amma wancan zai tsaya ya iya abin nan don ya iya, ba don ya ci jarraba ba. Karatun su ya bambanta. Wannan ina da zuciya, zuciya mai rai ce. Kuma zuciyar nan duk abin da aka zaunar da ita aka koya mata zai koye shi. Lakinnahu ghairu mustami'in lil ayati, bai saurara ba. Yana da kalbin hayyi, amma mastama'a lil ayatil mataluwa. Don haka nan, don kana da ƙwaƙwalwa, kana da fasaha, ba ka zauna kai karatu ba, bai karantuwa. Bai karantuwa. Allati yukhbiru biha Allah, wanda Allah ke ba da labari da su a anil ayatil mashhuda, daga ayoyin da ake gani. Bai saurari ayoyin da ake ji ba, bai saurari ayoyin da ake gani ba. Amma kuma da ya saurara, da ya kalla, da ya lura abin da yake kallo, da ya wa'astu, to amma bai yi ba. Amma yana da zuciyar yin. Imma li adami wurudiha, ko dai rashin kwata-kwata bai ga ayoyin, ayoyin ba su zo ba idan mataluwai ne. Aw li wusuliha, ko ayoyin sun zo ilaihi, walakin qalbuhu mashghulun anha bi ghairiha. A yanzu a cikin masallacin nan akwai wanda zaka ce masa aina ake, sai diriri ce. Da za ka tsaya ka duba da kyau, akwai wanda shafin da ake ciki yanzu ba shi ke kallo ba. Sau na za ka ce ina ma ne muke, sai dai mutum ɗaya ko biyu su dinga gaya maka. To a matsayinka na mai koyarwa saboda haka, kullum in kai tambaya mai ansa maka kenan guda ɗaya, kullum in kai tambaya mai ansa maka kenan, sauran tashoshi ne. Ai ya kamata ka ce a ina muke, har ka rasa ma mai na ne kai wuri kaza ake. To kana tare da mutane, zukatansu a raye suke, sannan suna jin ka. Wanda ko dama zuciyarsa ma ke wannan ba a maganarsa. Amma kana shagala da wani abu, me isa kake ganin kana karatu za ka tsaya ka kalli ɗaliban gari, waye ke tare da littafin, waye kan kalle ka, wa ke kallon wani wuri? Duk mai kallon wani wuri bai tare da kai. Yana tare da kai da kwakwalwarsa, yana tare da kai a kallon me kake yi. To hanyoyi dai daban-daban. Ga ayoyin sun zo ilaihi, walakin qalbuhu mashghulun anha bi ghairiha. Fa huwa me ghaibul qalbi. Kaga nan ba tare da shi ake ba. To mallam, ko irin mutanen nan kana karatu, ai ya kamata mutanen duniya wasu dinga kallo. Mutumin da kuna karatu ya kai sai ku taba shi. Tunda ya zo ne zai yi karatu, kuma shaɗan ya biyo shi. Wani gwaninta ce wai haka ɗin, sai a je littafin shi ba sai ya maji littafin ba, shi ya haddace. Sai ina ruwan gwani na gwanaye. Kuma a haka sai haɗi sai zai tambaya. Hasali ma za ka yi tambaya na littafin ka. So kana so ka ɓata mana lokaci ne. Tukuna inda kake tambaya me ake yi a kai. Ai za ka ga an ɗebo magana tana tafiya tiriyan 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 tiriyan, wani ya so ko maka tambaya a wani wuri. Ko a baya, ko wata magana wanda ba ta da alaƙa da abin da kake ciki. Yanzu abin da ake faɗa a kai a iya abin da aka ɗauko ɗin. In an gama wannan akwai tambayoyi kharijun anil mawdu, ko a ciki abin da ba a gane ba. Saboda haka nan wannan la tahsulu lahu dhikra, bai samun tunanuwa balle tafakkuri. Ma'astidadihi, tare da yana da kayan fahimta. Wa wujudi qalbihi, da halartar zuciyarsa a wurin kuma mai rai. Ga tambaya, to mutanen da kuma za su zauna fa yayi karatun ya gama ya riƙe, amma karatun nan bai canza shi ba. Shi kuma ina za a sa shi? Ba ku ji ne ba.
Ku tsaya ku yi tunani a kai. Shi za a zauna a karanta abu da shi. Kila ma ya nuna ya fahimta. Amma kuma in an tashi aiki, shi wannan karatun bai canza shi da komai ba. Yani hal hadha mayyitul qalbi? Aw hadha alladhi nisfu nisfu? Huwa laysa bi mayyitin wala mayyitin wala hayyun. Shi da za a sa shi. Kaga dai zai tsaya yi. Ta ko da ya gane bai iya ɗorawa kowa. Kuma an tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. In an zage ku bai iya karewa da ilimi. Aina yau da hadha? An ce masa malalaci ne? Eh? Me ce? Kai ba mai ba dai ba. Bai kai mai ba. Eh? Muna cikin wannan ɗan zaka kusan zaka uku nan shi na raɓe gefe. Ƙwace masa shi mai wayo ne. Hmm? Mai rauni. To, gashi nan dai. Shi bai amfanan ku, bai cutar da ku. Kuma in an gane ana cikin wanda in ya tsaya sai ya gane an bai amfanan ku, bai cutar da ku. Sai dai ma ku cutu kila ta wajen tunda bai yi amfani ba, kila zai cutar. To amma dai ga wanda ake nema mutum na uku. Wasalisu rajulun hayyul qalbi. Wannan zuciyarsa rayayyiya ce. Musta'iddun, shirye yake, musta'iddun, ina da tanadi. Tuliyat alaihi ayatu fa asga bi sam'ihi. An karanta ayoyin Allah gare shi, zai saurara da jinsa. Wa ahdara qalbahu, ya kawo zuciyarsa. Wa lam yashghalhu bi ghairi fahmi ma yasma'uhu. Wa lam yashghalhu ma yasma'uhu bi ghairi fahmi. Abunda yake sauraron nan ainihin bai shagalantar da shi ba da tare da yayi fahimta ba. Lam yashghalhu ma yasma'uhu bi ghairi fahmi. Ma yashghaluhu bi ghairi fahmi ma yasma'uhu. Fa huwa shahidul qalb. Zuciyar shi na nan mulkin sam'a, ya saurara ya kurga jinsa. Fa hadha al-qismu huwa alladhi yantafi'u bil ayati. Wa'annan kaɗai su ne masu amfani da ayoyin Allah, su amfana su amfanar almataluwa wal mashhuda. Zai daɗa musu bayani. Ice fal awwalu man mayitul qalbi bi manzilatil a'ma alladhi la yubsiru. Ga abubuwa na sarari tamkar makaho ne da baya gani. Irin gani na duniya, gani na zahiri, ba makahon ba gani na zuci ba. Wasani bi manzilatil basiri tamihi bi basarihi ila ghairi jihatil manzuri ilaihi. Shi ko wancan na biyu mai musta'idun amma lam yakun shahidan wa lam yusgi bi manzilatil basiri, kaman mai gani ne atamihi bi basarihi, mai kwaɗayin ganinsa, ila ghairi jihatil manzuri ilaihi, ba jihan wanda ake kallo gare shi ba. Shi yana gani, yana son ya gani, amma bai kalli wurin da ya kamata ya gani ya ga abin da yake ganin ba. Can yana kallon wani wuri daban, kamar misalin kana son ka kalli gulob ɗin nan ka dinga kallon ƙasa. Ai ko ba za ka ga wannan gulob ɗin ba. Fakilahuma la yarahu. Da na farko da na biyu. Wasalisu bi manzilatil basiri, shi tamkar mai gani ne alladhi qad haddaqa ila jihatil manzuri ilaihi. Kaman mai gani ne wanda ya kura ido zuwa ga jihar abun da ake kallon. Ya kura idonsa wajen jihar abun da ake so a ganin. Wa atba'ahu basarahu, ya bi abun da ganinsa.
Wa qabalahu ala tawassutin min al-bu'di, ya fiskance shi bisa tsakiya daga nesa, wal qurbi da kusa. In matsowa yake yana kallonsa, in nesa yake daɗa yana kallonsa. Fa hadha huwa alladhi yarahu. To dai kaga 2/3 mutane halaka ne. 1/3 su ne mutane, amma sauran duka hotuna ne. Fa subhana man ja'ala kalamahu shifa'an lima fi sudur. Tunda aya ya fasara, kai tsarki ya tabbatarwa wanda ya sanya zancensa waraka ga abubuwan da ke cikin zukata.
A ce wannan su salatu
Eh.
kuma a gurin bayani sai aka samu kamar sun zama
A'a, wancan zai bata tsakiya ba shi ne wanda na kakaro ba. Yana nan a cikin wa'ancan. Wancan gafalalle, tun da misalin tun da dai har ina ganewa, amma bai amfani da katun, ai a ruwan sanyi zai shiga na bin nan. Tun da ya gane, bai iya aiki ba. Wasa'ilu iktisabi thamarati tafakkuri. To la Allah wannan gaba ɗaya shine darasin. Yanzu sai hanyoyi yadda za a yi aiki da shi ɗin. Hanyoyin iktisabi thamarati tafakkuri, cin gajiyar sakamakon tunanin. Cin gajiyarsa wasa'il iktisabi, cin gajiyar thamarati tafakkuri, fa'idan tunanin. Qala al-Harawi rahimahullahu ta'ala, wa innama tujtana thamaratul fikrati bi thalathati ashiya. Nan ne fa aikin yake in an gane karatun. Ana ribatan ribar tunani da hanyoyi guda uku, da abubuwa guda uku. Tujtana, ana ribatan, ana rorar samaratu fikirati, sakamakon ainihin tunani, bi thalathati ashiya, da su ake roro. Ko da yake roro ya tsaya a roron gyaɗa ko roron wake, roron mai kuma masara. A masara ba ɓalla ne, ɓallan masara. Dibino, eh? Na ce dibino shi na rasa shi, shi ma ɓallo ake, yanko shi ake. Gyaɗa yan faɗe ta, roro ne. To amma dai mu ne muka raba duka wurin su roro ne. To saboda haka nan ana rorar ainihin ‘ya'yan tunani, ribar tunani, amfanin tunani bi thalathati ashiya. Mu ko kun san muna son mu rore shi. Ko? Kallo ya koma sama. Za ka iya amfani da tunaninka bi kisaril amali, da gajarta buri. Ba ka taɓa amfani da su in dai ka yawaita buri. Amalu yayi yawa ba ka ɗaukan komai, haka za ka tashi zero. Samu ɗaya ka tusa shi a gaba ka ga sai ka yi shi. Samaratu kisaril me yake bi kisaril amali. Wannan zaman wannan na ɗaya kenan. Kaga duk mai buri bai abun yawa, kana son birni, kana son ƙauye, to haka za ka balbalce a yawo. Kana son kaza, kana son kaza, kana son kaza, kana son kaza, to wannan za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ga ka can haka fara tashi sama, baka iya tafiya ba. La'alla baka iya rarrafe ba. Ayin ka tashi baka kallon wa'ancan, an suna da littafi masu tashi sama, sai littafin ka ajiye. In Allah ya kai baka karanta shi, amma yanzu ba nasu zaka kalla ba. Ka iya tarakto, ka san kan tarakto, baka da kwandala sai. A ina ga ka tsaya a garma fi ma. Kai ta aiki da garma. In wani ce maka sha-sha-sha ne kace eh. Ran da ka matsa ka tsallake na da ganka da tarakton ka. Daga nan ko wanda ya tsaya ya dage a garman nan, to wata zan shine zai sai tarakto. Ce wannan noman da ake noman wahala.
Ai yanzu zamani ya kawo noma na zamani wanda a ruwan sanyi za ka samu kaza, za ka samu kaza. Allah ya gafarta malam, kana da kayan zamani? Ba ka da shi, to tsaya a fatanya, tsaya a garma. Har wata rana ka mirgina, kila akwai abin da ka sayo, abin da ake shuka da ɗan injin nan, ko ka wurga ɗaya ko aka kai haka. Wata rana sai ka kai ga kaza, wata rana sai to malam baka da feshi, ba sai kai feshi da hannunka ba. In aka ce maka baka da keke, zaka je angon masu taka kafa ka da gudu. Baka je ce in Allah samu an samu keke za ni angon masu taka. To wanda ke rorar fa'idan tafakkuri wanda bai da dogon buri. Ko da misalin karatu kai karatu mai zurfi, baka ga wa'incan ba wanda ba sa baccin safe. In ana neman aiki da takardar firamare ake nema, ina da digiri, sai a je digiri. Sai ya ɗauko takardarsa ta firamare sai ya kai. Sai a ɗauke shi ci gaba da aiki. Yana nan yana neman na digiri. Ran da digirin ya bayyana sai ya aje, ya tabbatar da wancan sa ta samu, sai ce to ku yi haƙuri. Yanzu na samu wuri kaza, ku nemi wani riƙe, ko kuma ma ba zai yi haka ba, wannan tunani ne irin namu, sai ya kawo ƙanin shi. Sai ya kawo ƙaninsa ya wasa shi, ce wannan ko a gida shi ke koya min aiki. Kuma shi ɗin nan ga yadda yake, ga yadda yake, ina ganin inda kuna so ko kwafe da shi. Amma ni zan bari. Don ka in bar muku wurin haka. Su kuma sun ji daɗinsa. Sai ajiye ƙaninsa aure sai ya ɗauki wancan. Eh?
A yawanci a nan ma inda ka ɗauke shi ake shekaru sai a ce to wanda ke ƙare a wata sai ga
Yawwa, wanda ke to kaga sai kawo ta. Kaga kisarul amali. Ba a wuri ma wanda ce a dama ina da ita. Na dai zauna ne akan wannan. To kaga kisarul amali. To amma wanda ce shi ba zai yi wannan aiki ba sai wacce takardarsa ta fito, ita yawo a gari. To haka, to ko da aljanna zaka nema dole sai da kisarul amali. Wannan magana ce ta philosophers ɗin musulunci. Wa ta'ammulu fil qur'ani, da tadabburin qur'ani. Karatun alqur'ani irin karatu na tadabburi. Kaga ka ɗauko adwa'ul bayani ka ce babu tadabburi a ciki. Ko kuma ka ɗauki shi ibn al'inaban da ya ɗauko ba ayan qur'ani ne ba. Wannan tadakkurin da ya ɗauko ayan qur'ani ne. To karanta qur'ani da irin wannan dole ka koya daga gare su kafin kai naka. Ka iya nasu, kila an ka ɗauko ayoyin kai kuma za ka iya fitar da basirar da tafi tasu. Amma fa kai. Na uku, wa qillatul khultati wat tamanni wat ta'alluq bi ghairi llahi wash-shiba'i wal manami. Wannan duka guda ɗaya ne. Da ƙarancin hulɗa. Duka an yi dundurundun, an yi kaban a ce ne toyi ya taso, wane ne wani dabba ne idan toyi ya taso sai ya sa kansa a ƙasa. In ya sa kansa a ƙasa sai ta ƙone saman shi. Daga nan toyin ya wuce fice yawansa. Zabu? Eh? Gizabi ko? Shine jabji? Eh? Ki to ko an yi bambancin suna ne? An ce jabji mana haka. Inda to yi taso haka haka sai wannan sai ya bi ta sama ya wuce. Daga nan juya ya ranta na kai. Eh? Kai kuma toyin kake tambaya? Ina ruwa bai tambayan toyi. To kai da baka son takatoyi ba, to ya za ka san toyi? Ko takatoyi baka sani ba. Kaga takatoyin da ka sai takalmi takatoyi wanda zaka je wurin toyin da shi. A bar wannan magana, mun shiga wani layi. To abin da ya janyo ne irin wannan karatu sai ga ainihin Ba da shi ake ba, ya tafi wata duniya, dawo gida. Shi nan irin wannan karatun sa gani za a yi shi, za a yi shi, za a gani ba aiki da shi. Ma'ana rage hulɗa da mutane. Rage hulɗa. Ma'ana ba rage hulɗa ba, kana da ɗalibai ka rage su, ka kore su, ba wannan ake nufi ba. Wannan ba hulɗa da muta, karatu ne. Za a zo irin wa'annan abun da shafe su, tunda maganan malam ne mai faɗi. Amma kaga shiga cikin mutane wanda ba CDD ba saɗaɗa. Kai, Hausa ta yi yawa. A rage ta. Zama a majalisa. Wai tukuna saboda Allah kai baka da abin da za ka yi ne sai dai a same ku a zaune. Ya kamata duk inda kake akwai abin da kake, ko dai don lahirarka ko don duniyarka. Amma ka zauna wani ya buɗe shago, kai kuma ka je shagon ka zauna. To Allah ku rage wannan. Karatun nan kullum ana yin sa kowa ya samu abin da zai yi. Idan ka taso daga cikin gari ka zo masallaci, to kar ka je wajen masu sai da kaya ka zauna, ko wurin shayi ko wurin shago ko wajen menene. In littafi in ba sai zaka ba, ka je da shi ko cikin masallaci inda ka zo ka yi nafila, kai karatun Qur'ani. Ya fi ma ko ka zauna wurin alwala ka dinga surutu. Sai an rage hulɗa. Domin duk inda aka samu mutum biyu suna zaune, ba karatu suke ba, ba ciniki suke ba, zaune gari banza. Idan ka je ka buga ka dawo kan fiskanci yanzu kana neman kaza babu kaza, in ka zo ina fila raka biyu ko na fila raka ko ɗauki littafi ka karanta. Kai ko da bacci za ka yi, ka samu wuri ka jingina, ka kuma da masallaci wurin bacci. A'a, in ka gaji ka zo masallaci ka kwanta kai bacci. A'a, dai ya zama dai ka ɗan amfana. Ko ba komai dai za ka yi alwala, ka yi nafila raka biyu kafin baccin ya kwashe ka. Za ka yi baccin da mutunci. Amma ba ka je shagon wasu ku je ku zauna ba, ko ka je waje ku zauna ba, ko nazari za ka yi aure da dama wani ya zo ya same ka. In ka ko ɗauki littafi yanzu ka koma bakin zuwa ka zauna, wani ya gangaro, wani na nan wurin, bari je mu gaisa. Assalamu alaikum, ina wuni, lafiya kaza, lafiya kaza, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Idan yana wucewa wata ran ne bugu ya zauna. To shine hulɗa da mutane da kasa ne ɗin nan, hulɗan nan jama'a sai mun rage ta kafin mu zama mutane. Ba za ka rori me yake da suna ainihin samaran ‘ya'yan tunani ba, ba za ka rore su ba muddin kana zama cikin jama'a. Kuma a duniya za ka ga duk inda za ka ga haziki, za ka zama bai hulɗa da mutane sosai. Bai hulɗa da mutane. Duk inda za ka samu haziki na duniya, ko na addini ko na duniya haka ma wajen abun duniya, za ka same shi bai hulɗa da mutane. Za a gaisa da shi lafiya kalau, lafiya kalau, amma yin magana da ke gama sai ga yayi shiru. In a wurinsa ne yana maka alam, dan Allah ka tashi ka tafi, dan Allah. Abin da ke nuna maka kenan. Ko ka ga mutum yana maimaita kalma ɗaya, ko ka ga mutum yana ta salati, ko ka ga mutum yana dinga ma du'a'i, to Allah ya taimake mu, to Allah ya taimake mu,